An yankewa tsohon shugaban Siriya Bashar al-Assad hukuncin kisa. Lebanon ta zama ƙasa ta farko a Gabas ta Tsakiya da ta soke hukuncin kisa. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da kisan 'yan sanda 10 a artabu da 'yan bindiga. Wata kotun Siriya ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad da ƙaninsa hukuncin kisa a yau Talata bisa zargin aikata laifukan yaƙi da kuma cin zarafin bil'adama. An yanke musu hukuncin ne a bayan idonsu, inda kotun ta ce an same su da laifuka a lokacin yaƙi da aka kwashe shekara 14 ana yi a Siriya, wadda ya yi sanadin mutuwar kusan mutane 500,000. Hukuncin da kotun manyan laifuka ta huɗu da ke Damascus ta yanke shine na farko da aka taɓa yankewa Assad ko wasu na kusa da shi tun bayan kawo ƙarshen mulkin iyalan Assad na tsawon shekaru 50 kusan shekara 2 da suka gabata. Yayin zaman kotun da aka watsa kai tsaye a gidan talabijin na gwamnati, alƙalin da ya yanke hukuncin, Fakhreddin Al-Aryan, ya ce Bashar al-Assad ya yi amfani da hukumomin gwamnati wajen aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama. Kotun ta kuma yankewa ɗan uwansa Assad ko kuma ɗan uwan Assad ɗin Atef Najib hukuncin kisa bayan ta same shi da laifin jagorantar murƙushe zanga-zangar adawa da gwamnati a lardin Dara da ke kudancin ƙasar. Majalisar Dokokin Lebanon ta soke hukuncin kisa, lamarin da ya sanya ƙasar ta zama ta farko a Gabas ta Tsakiya da ta kawo ƙarshen aiwatar da hukuncin a hukumance. Ofishin kakakin Majalisar Dokokin ƙasar ya ce an amince da daftarin dokar da ke neman a soke hukuncin kisan ne a Lebanon a yau Talata. Beirut dai bata aiwatar da hukuncin kisa ba tun daga shekarar 2004. Ministan shari'ar ta Adel Nasir ya bayyana soke hukuncin a matsayin wani gagarumin sauyi na tarihi, inda ya ce a baya barazanar aiwatar da hukuncin kisa ta hana ƙasar samun damar dawo da wasu waɗanda ake zargi da laifuka daga ƙasashe da suka haramta hukuncin. Masu fafutukar kare hakkin ɗan adam suka ce wannan gagarumin ci gaba ne a faɗi tashin da suke yi na ganin an samarwa mutane 'yanci. Rasha ta kashe mutum tara a Ukraine bayan wasu jerin hare-hare kan wasu biranen ƙasar da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da kuma bama-bamai. Hukumomi suka ce lugudan wutan na yau Talata ya zo ne yayin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗin cewa Rasha na samun tallafin sojoji daga Koriya ta Arewa domin ci gaba da yaƙin da ta kwashe sama da shekara 4 tana yi a Ukraine. Zelensky ya ce dakarun Rasha sun yi amfani da makamai masu linzami masu cin dogon zango da Koriya ta Arewa ta samar wajen kai hari cikin dare a birnin Zaporizhia da ke kudu maso gabashin ƙasar. Jami'an yankin sun ce mutane shida sun mutu yayin da wasu 19 suka jikkata a can. Hukumomin yankin Dnipropetrovsk da ke tsakiyar Ukraine sun ce wasu mutane uku, ciki har da wani yaro mai shekara 15, sun mutu sakamakon hare-haren jirage marasa matuƙa da kuma makaman atilare. To su kuma waɗannan labaran na zuwa muku ne daga Jamus. Wani artabu tsakanin 'yan bindiga da jami'an tsaron Najeriya ya yi sanadin mutuwar 'yan sandan ƙasar 10 a wani yanki da ke arewacin ƙasar, a wato a Najeriya, wadda rikice-rikice suka dabaibaye, a cewar hukumomi a yau Talata. Rikicin wanda ya faru a ranar Litinin a ƙaramar hukumar Sakaba ta jihar Kebbi ya kuma yi sanadin mutuwar fararen hula biyu da 'yan bindigan 17, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bashir Usman ya bayyana a cikin wata sanarwa. Usman ya ce maharan sun je wajen ne a kan babura ɗauke da manyan makamai a lokacin da jami'an tsaro suka tare su. An gansu a kusa da iyakar jihar Zamfara, inda ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke yawan kai hare-hare kan garuruwa da ƙauyukan Najeriya suka fi yawa. Kakakin ya ƙara da cewa wannan abin takaici ne yadda aka rasa haziƙan 'yan sanda 10 a yayin artabun, yayin da wasu biyu suka samu raunuka kuma suke karɓar magani. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon girgizar ƙasa a Colombia ya ƙaru zuwa 169 a cewar hukumomin ƙasar a yau. A yammacin Litinin, sabon shugaban Colombia Abelardo de la Espriella ya ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 111. Ɗaruruwan mutane sun jikkata sakamakon girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.4 a ma'aunin Richter, kuma yana daga cikin mafi ƙarfi da ƙasar ta fuskanta cikin shekaru da dama. A yankin yammacin Colombia, girgizar ta rusa gine-gine da dama, kuma ana kyautata zaton cewa akwai mutane da dama da suka makale a ƙarƙashin baraguzan gine-gine.
De la Espriella ya ce mutane 35 sun mutu a birnin Cali kaɗai, yayin da kusan 700 suka jikkata. To bari in dakata a nan saboda ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Salihu Adamu Usman da labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni.
DW harkokin yau.
To a harkokin za a ji yadda sabon ƙawancen tsaro tsakanin Pakistan da Turkiya da Saudiya ya nufi makomar zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin Chadi ta yi wa fursunoni afuwa albarkacin cika shekaru 66 da samun 'yancin kai. Za mu je wasiƙunku kan abin da ke damun ku a yankunanku, amma yanzu za mu fara ne da siyasar Najeriya. A Najeriya, yunkurin jam'iyyun adawa na haɗa ƙarfi domin tunkarar jam'iyyar APC mai mulki ya sha fuskantar cikas sakamakon saɓani da rashin jituwa tsakanin manyan jagororinsu. Sai dai ƙasa wato ƙasa da watanni 5 zuwa babban zaɓen ƙasar, masu adawar sun sake farfaɗo da ƙoƙarin dunkulewa wuri guda a ƙarƙashin ƙungiyar G100. Manyan jagororin adawar na shirin wani taro a mako mai zuwa da nufin cimma matsaya kan fitar da ɗan takara guda ɗaya wanda zai ƙalubalanci APC. Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani daga Abuja.
Bayan murɗa wuya da ya kai zuwa babban illa cikin gidan adawar tarayyar Najeriya dai, daga dukkanin alamu ana shirin sake dabara a ɓangaren na adawar a cikin neman hanyar karɓe mulkin na masu tsintsiya. A ƙarƙashin wata ƙungiyar ta kira kanta G100 da masu adawar sun tsara wata ganawa a cikin makon gobe da nufin nazarin dabara ta haɗakar da ke da burin samar da 'yan takara guda ɗaya a zaɓen na baɗi. Aƙalla 'yan takara guda shirin ne dai a faɗa ta sanarwa ta ƙungiyar da suka haɗa da Atiku Abubakar da Peter Obi, ko bayan Sunday Ono da Seyi Makinde da Donald Duke da ma Adebayo Adewale ke shirin ganawa kan hanyar haɗe adawar wuri guda. Wannan ne dai karo na farkon fari tun bayan taron Badin da ya tabbatar da ƙawancen na adawa, amma kuma ya ƙare ba tare da tasirin da 'yan ƙasa ke fatan su gani ba. Dr. Yunusu Tanko dai yana zaman kakakin Peter Obi na jam'iyyar NDC.
Idan dai za a yi tsakani da Allah, a haƙuri da juna, a haɗa kai da kai da ƙarfi da ƙarfe, to za a iya cimma burin da mutane suke ganin cewar za a iya kai zaɓen nan inda ya kamata. Yanayin inda wa'annan suke ƙoƙari su tabbatar cewar sun riga sun mallaki ita hukumar zaɓe, sun riga sun mallaki sojoji, sun mallaki polisawa, sun mallaki 'yan jarida. Babu wani kafa da yake a Najeriya da yake da halaka da zaɓe a Najeriya da ita wannan gwamnatin ba ta riga ta mallaka ba. Idan ko za a kada ita, dole a haɗa ƙarfi da ƙarfe don a samu a yi nasara.
Haɗa ƙarfi cikin buƙatar mulki batun lokaci ga ɗaukaci na masu takarar da ke da tutar jam'iyyu daban-daban na iya jawo matsala ƙoƙarin neman sulhun da kila mahaɗe burin da kai zuwa raba gari. Ana dai kallon biyan buƙatar sauran a cikin ficewa ta Peter Obi daga jam'iyyar ADC ya zuwa NDC. Kuma ko ba nan dai wasu a cikin masu takarar irin Sunday Ono na jam'iyyar PDP na aiki ne a ƙarshen inuwar Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya a gwamnatin ta Tinubu. To sai dai kuma daga abin da ke faruwa cikin na adawa, a faɗar Bala Ibrahim da ke zaman kakakin jam'iyyar APC mai mulki, ai mushen kula ba shi da ikon baiwa masu tsintsiyar tarayyar Najeriya wani tsoro.
Kusan tafiyar bata sha bamban sosai da irin wacce aka yi a zaɓe na shekara ta 2023 ba. Mahimman 'yan takarar dai su uku ne dai, da shi shugaba Tinubu da Atiku da kuma Peter Obi. Tunda kuma muka kada su a baya, dabarun da za a sake ɗauka yanzu wanda za su ba mu nasara muna da su.
Kada mage ba yanka ba ko kuma sauyin da ke da girman gaske. Can cikin gidan tarihi dai masu adawar tarayyar Najeriya sun gwada ƙoƙari na haɗakar a matakai daban-daban. Kuma sabon tsarin kuma a tunanin Dr. Kabiru Launti da ke shirya cikin batun na siyasa da kuma ya ƙwace mulkin Omologon.
Yana da matuƙar wahala ka zo a wannan lokaci dai ka ce ko Atiku zai haƙura ya barwa Peter Obi, ko Peter Obi haƙura ya barwa Atiku. A wani irin haɗaka ce za a samu? Na kan tuna lokacin da aka so a yi irin wannan haɗaka ɗin tsakanin jam'iyyar ACN da kuma jam'iyyar CPC a shekara ta 2011. Babban abin da ya kawo musu tangarɗa wannan lokacin shine na ƙarancin lokaci da za a zo a zauna a tattauna a samu matsaya, a inda ko dai jam'iyyar ACN a lokacin ta Nuhu Ribadu ko jam'iyyar CPC a zo a zauna a ga yadda za a yi a samu ɗan takara guda ɗaya tilo wanda zai fuskanci shugaba Goodluck Jonathan, amma wannan abin bai yiwu ba.
'Yan kwanakin da ke tafi da na tasirin gaske cikin gidan na adawa, inda ko ba raba ƙarfi ke kuma fuskantar zara ido na masu mulki na ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja A Najeriya.
To idan muka je makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Chadi. A daidai lokacin da Chadi ke bikin cika shekaru 66 da samun 'yancin kai daga Turawan Faransa, shugaban ƙasa na amfani da wannan dama wajen yafewa fursunoni laifukansu tare da sakinsu. Sai dai ci gaba da tsare 'yan adawa na kawo cikas ga zamantakewa, a cewar masu lura da al'amuran da kaje zo da ke fafutukar ganin an sake su. Ko menene matsayin jam'iyyar Transformateurs wacce ake tsare da shugabanta Success Masra tsawon shekara guda? Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A watan Mayun 2025 ne aka kama tsohon firaministan ƙasar Chadi kuma shugaban jam'iyyar Transformateur Success Masra. Ana zargin shi da ruru ta wutar ƙiyayya tare kuma da marar hannu a kisan kai da aka yi a lokacin harin da aka kai a ƙauyen Madankawo da ke yankin Logone Occidental a ranar 14 ga watan Mayu na shekarar da ta gabata, inda aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari a watan Agusta. Amma lauyoyinsa sun dage cewa bita da kullun siyasa ne kawai. Ko ma menene dai halin da ake ciki dai, Success Masra ya shafe fiye da shekara guda a tsare, kuma yayin da ake samun ƙarancin muryoyi da ke nuna rashin jin daɗi kan halin siyasar Chadi. Jam'iyyar Le Transformateur da muka tuntuɓa don jin halin da shugabanta ke ciki, ta ce ta dakatar da hira da kafofin watsa labarai na wani lokaci. Amma baya ga jam'iyyar Le Transformateur, mambobin gamayyar adawa ta Chadi mai suna Groupe de Concertation des Acteurs Politiques, su ma an kama shugabanninsu a watan Afrilun da ya gabata. An same su da laifin tayar da zaune tsaye yayin da suke ƙoƙarin shirya zanga-zangar lumana, inda aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 8 a watan Mayu, kuma kotun koli ta rushe jam'iyyar su. Amma waɗannan kame-kame da hukunce-hukunce na raunana 'yan adawar Chadi, a cewar mai bincike kan harkokin siyasa Rimaji Hoinati.
Il y a un affaiblissement donc clair de l'ensemble des contre-voix.
Akwai yunkurin raunanawa a bayyane na dukkan masu adawa, ba wai kawai ga jam'iyyun adawa ba, har ma dai da ragowar masu bayyana ra'ayoyin siyasa, ciki har da ƙungiyoyin farar hula da masu kare hakkin bal'adama da kuma kafofin watsa labarai. Kuma wannan wata matsala ce bayyananna ga tsarin demokradiyya na Chadi. Idan babu adawa na gaske, to za mu fada cikin wani yanayi da bai dace ba, wadda ke hana muhawara mai zafi da ake buƙata don yin nazari mai zurfi kan yadda ake mulkin ƙasar, kan yadda 'yan Chadi ke rayuwa, da kuma hanyoyin da za a bi don gudu tare don tsira tare.
Comment les Tchadiens vivent et de quelles solutions trouver ensemble pour avancer.
Amma ga masanin zamantakewa Felix Mbete, bikin cika shekaru 66 da samun 'yancin kan Chadi wata dama ce ga gwamnati don ɗinke rarrabuwar kawuna da ake samu a ƙasar.
Se réconcilier avec les opposants politiques de l'intérieur, mais aussi.
Ya ce yin sulhu da abokan hamayyar siyasa a cikin ƙasar shi ya kamata a sa a gaba, amma akwai kuma 'yan tawaye masu ɗauke da makamai, akwai 'yan adawa da ke son sake amfani da tashin hankali don samun madafun iko. Muna buƙatar zama kan teburin shawara, saboda ana fama da yaƙin basasa da ya ɓarke a Chadi tun kusan shekaru 66, kuma yawancin 'yan Chadi sun gaji da shi. Muna buƙatar neman mafita. Muna buƙatar kawo ƙarshen sa, mu juya babin, mu yi fatan cewa shekara ta 2026, shekaru 66 na 'yancin kai, lokaci ne da za a samar da zaman lafiya tsakanin 'yan Chadi.
66 ans d'indépendance, c'est le lieu de faire la paix entre les Tchadiens.
Baya ga batun yiwuwar sakin shugabannin siyasa, ɗaya daga cikin batutuwa da suke buƙatar magancewa cikin gaggawa shine yanayin da suke tsare, inda iyalansu suke ambato taɓarɓarewar lafiyarsu don neman a sake su.
A gaida Muhammad Awal Balarabe da ya haɗa mana wannan rahoto, amma kafin mu ci gaba ga wannan. A daidai lokacin da rikicin siyasa da taɓarɓarewar tsaro ke samun gindin zama a Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Turkiyya, Pakistan da Saudiya sun kulla wata yarjejeniyar tsaro domin tunkarar duk wani ƙalubale da ka iya shafar ƙasashen. Ƙasashe da galibi mabiya mazhabar Sunna ne sun rattaba hannu kan yarjejeniyar da suka yi wa lakabi da Yarjejeniyar Tsaron Makka a matsayin wani tubali na yaƙi da ta'addanci da kuma barazanar da yaƙin Iran ke haifarwa a yankin. Musa.
Tijjani Ahmad na ɗauke da rahoto kan tasirin yarjejeniyar a mahangar a masana diflomasiyya.
A wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar biki da suka gudanar a birnin Makka na ƙasar Saudiyya, Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif sun sha alwashin tabbatar da tsaron ƙasashen a wani salo mai kamanceceniya da tsarin ƙawancen ƙasashen NATO. Ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta ce ƙasashen za su yi tafiya da murya ɗaya domin tunkarar duk wata barazana da ka iya shafar su. To amma masana siyasar ƙasa da ƙasa da diflomasiya na ganin cewa abin da kamar wuya, kasancewar Saudiya ta kasa shawo kan ukubar da take fuskanta daga 'yan tawayen Huti na Yaman waɗanda ke samun goyon bayan ƙasar Iran. Ko a baya-bayan nan sun yi ruwan makamai masu linzami da rokoki a guda daga cikin tashoshin makamashi na ƙasar Saudiya. Kazalika, duk da waɗannan ƙalubale da Saudiya ke fuskanta, ƙasashen Pakistan da Turkiyya sun gaza kai mata ɗauki daga mayaƙan Huti waɗanda suka yi kaka gida a gabar tekun Aden da Babul Mandab har ma da Bahar Maliya. Daniel Safir ita ce shugabar gidauniyar da ke kula da ci gaban ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ta shaidawa DW cewa an tsara wannan yarjejeniya ce da zammar ƙarfafa tsaron ƙasashen, to amma da lauje cikin naɗi.
If you look at the parties in this agreement, you have Saudi Arabia, of course, which is
Ta ce idan ka duba ƙasashen da suka shiga wannan yarjejeniya, za ka ga Saudiya. Saudiya ba shakka tana tsakiyar wannan rikici, amma a gefe guda kana da ƙasashen Turkiya da Pakistan waɗanda dukkansu suna da alaƙa da Iran, sannan kuma suna da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Amurka. Saboda haka ina ganin ta wata hanyar wannan yarjejeniya an kulla ta ne domin kan da garki ko kuma daƙila barazana da hare-hare ga Saudiya.
Layer of deterrence, if you will, for Saudi Arabia.
To amma ya tasiri da kuma ƙarfin ƙasashen ta fuskar tsaro? Ƙasar Pakistan ce kaɗai daga cikin ƙawancen ƙasashen da ke da makamin nukiliya. Turkiya na da ƙarfin ƙera makaman yaƙi, sannan Saudiya na da ƙarfin tattalin arziki na mai, amma kuma tana fama da ƙarancin kayan aiki wajen tunkarar ƙalubalen tsaro da ke gabanta. Kamran Bukhari masani ne a cibiyar gudanar da mulki da bincike ta Gabas ta Tsakiya da ke birnin Washington DC na Amurka, ya shaida wa DW cewa akwai matakai uku da ya kamata a yi la'akari da su a wannan yarjejeniya.
Moving forward, there will be three stages. Short term, stabilize the region.
Ya ce idan muka faɗaɗa nazari kan wannan al'amari, akwai matakai uku da ya kamata mu yi la'akari da su. Na farko shine mai da hankali wajen tabbatar da kwanciyar hankali a yankin ta hanyar diflomasiyya. Abu na biyu shine yadda za a tafiyar da al'amuran Iran, musamman ganin cewa Iran za ta kasance cikin wani yanayi na rashin tabbas. Sai abu na uku mai buƙatar dogon zango shine samar da wani sabon tsarin siyasa da tsaro a yankin wanda zai iya haifar da tasiri mai girma har ma a matakin duniya.
That will have global implications.
Ina kuma aka jingina batun ƙasar Isra'ila? Biyu daga cikin ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar, wato Pakistan da Saudiya, ba su amince da Isra'ila a matsayin ƙasa ba, duk da cewa a baɗini akwai alaƙa tsakanin Riyadh da Tel Aviv. Turkiya kuwa da ta amince da Isra'ila a matsayin ƙasa, amma a halin yanzu dangantakar da ke tsakaninsu ta yi tsami sosai saboda yaƙin da Isra'ila ta ƙaddamar a Gaza, wanda Turkiya ta bayyana a matsayin kisan kiyashi.
A gaida Musa Tijjani Ahmad da wannan rahoto. To, daga kula yarjejeniyar da Turkiyya ta yi da wasu ƙasashe sai kuma wasu ɗaukan matakai da ta yi a cikin gida. Majalisar Dokokin ƙasar na Turkiyya ta zartar da wata doka wadda ta kafa tsarin shari'a don wargaza jam'iyyar ma'aikata ta Kurdawa PKK. Wannan wani babban mataki ne da zai kawo ƙarshen rikici da aka shafe shekaru da dama ana yi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane. Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani kan wannan.
Dokar da 'yan majalisar na Turkiyya suka amince da ita ta samar da kariya ta shari'a ga tsaffin 'yan bindiga da ba su aikata wasu laifuka ba, kuma ta sauƙaƙa dakatar da hukuncin ɗaurin kurkuku ga wasu mutanen da aka samu da laifin zama memba na PKK. An amince da dokar da ƙuri'u 468 a cikin 'yan majalisun dokoki 600 bayan samun goyon baya daga jam'iyyar AK mai mulki ta shugaba Recep Tayyip Erdogan da ƙawayenta na MHP masu kishin ƙasa da kuma jam'iyyar DEM mai goyon bayan Kurdawa. Gwamnatin Turkiyya ta bayyana shirin a matsayin wani ɓangare na burinta na samar da Turkiyya mai 'yanci tare da yaƙi da ta'addanci.
Ga abin da Erdogan yake cewa bayan amincewa da dokar.
Terör engeli ortadan kalktığında Türkiye ekonomisi her alanda
Idan aka kawar da cikas ga ta'addanci, tattalin arzikin Turkiyya zai shiga wani sabon babi a kowane fanni. Mun yi imani da